Wannan bawan Allah ubana ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da ubana. Tun kafin a haife mu ya bar gida, muna jin labarin shi. To kuma gashi har Allah ya kawo lokacin da Allah ya kawo mana shi, muka gan shi, ya gan mu, muka ji daɗi, muka yi farin ciki. Alhamdulillah, ba abin da za mu ce da mahalicci sai godiya.
Masu kallo, assalamu alaikum. Kamar yadda wasunku suka riga suka samu labari, 'yan kwanakin baya wani dattijo da ya bar gida nan arewa zuwa kudancin Najeriya bayan shafe shekaru sama da 40 ya bayyana cikin 'yan uwan shi a nan garin Kano, a ƙaramar hukumar Bebeji, wanda nan ne asalin mahaifarsa tun zamanin Sarki Abdullahi Bayero, kaka ga wannan sarki na yanzu, Aminu Bayero. A wannan cikakken labari da zai zo muku a wannan channel naku, za ku ji tattaunawa ta da iyalan wannan dattijo da dagacin garinsa da mai unguwarsu da ma wanda ya kawo shi daga kudancin Najeriya zuwa arewa da shi kansa wannan dattijo. Ina fata za ku biyo ni. Amma kafin nan, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel, da Allah sai a latsa mana alaman nan na subscription, kuma a yi liking wannan bidiyo. Wannan duk zai ba mu daman ci gaba da baku shirye-shirye masu ƙayatarwa da ilmantarwa, insha Allah.
Good afternoon. Nice meeting you. So we'll be on our way to Bebeji now.
Yes, we will.
All right.
Na kasance ɗan jarida na farko da ya ziyarci Baba Sa'idu a garin Bebeji ta hanyar wannan wanda ya mishi rakiya, Mr. Mayowa, wanda aka fi sani da Mayo. Ya biyo min har gida ya ɗauke ni domin mu isa garin Bebeji zuwa ga Baba domin ɗauki rahoto.
Way to get down. Yes, it's almost there. I hope not pass that, but it's around here. Hope not past it. Just keep on there. I'm just looking. It's looking like here. Maybe we should go down and then go back.
Go back.
This is the place. That's them there. That's there. That's them over there.
Oh, they're even
that tree, under that tree. You've seen them?
Yeah.
That's where we are going.
Ko da Mayowa ya biyo mun muka isa garin, mun same su cikin farin ciki da annashuwa na dawowar Baba, kuma muka same shi yana zaune da mutane. A nan na fara mishi tambayoyi bayan mun gaisa mun ɗan yi raha da shi kuma.
To madalla, na ku gode, na gode muku.
Baba, ya aka yi ka samu kanka a Ondo? A wace
A Ondo, lokacin da na zo, shekarar da na zo, shekarar Gowon yana mulkin Najeriya. A wannan shekara Murtala ya karɓi mulki a hannun Gowon. A wannan shekarar da Gowon yake mulkin Najeriya, lokacin da Murtala ya karɓi mulki a hannun Najeriya, a hannun Gowon, to lokacin nan na zo Ikole. Ka ji yadda maganar take. Da kuma da Allah ya kawo ni Ikole, Allah bai yarda in tashi daga Ikole ba. Duk inda na je sai na dawo garin na zauna. Duk inda na je sai na, mutanen garin suna so na da yawan gaske. Shi ne dalilin zama na Ikole kenan. To ran nan sai ga mamarsa ta zo, ta ce tana so in zauna a gonar baban, in dinga duba mata gona.
Bayan mutuwan babansu kenan.
Bayan mutuwar babansa. Ta ɗauko ni ta kawo ni, ta ce in dinga duba masa gona. Duk irin abin da ke akwai, in Allah ya yarda in yi haƙuri yaronta zai mun. Amma lokacin yaron ban san shi ba, ban san shi kamar yadda ya kamata ba. To abin da mamarsa ta yi min alƙawari kenan, ta ce kada in damu, in zauna a gurin in yi haƙuri. To shi ne na yi ta haƙuri, na yi ta haƙuri, na zauna a gurin. Shi ne sai na ji labarin ta mutu. Shi Shine shi kuma aikinsa ya ƙare a can, sai ya dawo. To dalilin da ya dawo, ya ce shi kuma ba zai bar ni ba da ikon Allah, kada in damu.
Shekaran ku nawa rabuwanku da ita sannan ka ji labarin ta rasu?
To mun yi kamar shekara 7.
Kuma ba ku ƙara haɗuwa ba har ta rasu?
A'a, har ta rasu ba mu ƙara haɗuwa da ita ba.
Amma me kake a arewa kafin ka je Ikwelo?
Ah?
Wani sana'a kake lokacin?
A arewa? Eh to, sana'an da muke yi a arewa, muna aikin rafi, gurin da ake sa albasa da tumatir da dai ga sunan su tattasai. Aikin da muke kenan.
Noman kenan?
Eh?
Noma kuke kenan?
Eh, noma fa, ba wani aiki sai noma. Sai kuma 'yan kiwon dabbobi haka, kamar su shanu 'yan kaɗan, idan kana da kuɗi ka saya, in ba ka da kuɗi wani ma ina iya saya ya baka kiwo ka yi aikin su.
A nan Bebeji ka yi aikin a lokacin?
A Bebeji, wato Bebejin ga Damau ga Bebeji, nan ne aka haife ni, nan ne garinmu. Bebejin, duk abin da za mu yi a cikin Bebeji ne. Damau ne sunan ƙauyenmu. Ga mu ga Bebeji, wato ga Damau ga Bebeji. To kuma duk abin da za a yi, sarkin namu na Damau shine sarkin Damau. Duk abin da za a yi, sarakuna huɗu ne suka kewaye Bebeji, amma duk abin da za a yi sai sarkinmu ya sa hannu a ciki. Shine mu ne lambuwan a cikin Bebeji duk lokacin Turawa, duk abin da za a yi.
To ga lokacin Turawa, gashi kuma ana a lokacin akwai noma.
Noma.
Me ya ja hankalinka ka ji ka tafi kudu kuma? Me ka tafi yi kudu, baba?
Ikon Allah. Ka san ikon Allah ya fi da haka. Kuma mutanen da suke a kudu muna da yawan gaske.
Koma baya kai.
Abin da Allah ya ɗauko mu ya kawo mu kudu kenan. Kuma da muka zo kudu, mutanen kudu, banda yanzu da mutane suka lalace, to Yarabawa sun ɗauki Bahaushe har abada mai gaskiya. Da muka zo, su Yaraba sun ɗauke mu masu gaskiya, amma 'yan mutane ƙalilan sun ɓata mu, suna sata. Amma da abin da Yaraba suka ɗauke mu, duk abin da Bature in Bayarabe ya ce Allah, to kuma in Allah Bahaushe ya ce Allah, to Yaraba sun yarda.
Da lokacin kana sauka a Ikwelo, wace sana'a ka fara yi?
A Ikwelo da nake a gurin, to a wannan lokaci akwai wani itace da muna kiransa soso. Ai kuna jin dai labarin soso ko?
A'a.
To su Yaraba suna kiransa kankan. To dai tafi da wannan aiki.
Suke kiran shi?
Kankan.
Kankan.
Eh, shi ne muke ɗebowa. Idan muka ɗebo, za mu zo mu shanya shi a rana. In muka shanya shi a rana ya bushe, idan ya bushe ɗin nan, to Allah da ikonsa idan muka buga shi, to mutanen Legas ne za su zo su saya. Ka ji aikin da nake kenan.
Me suke da shi?
Wanka da wanke kwanuka.
Mu tara mahaifinmu ya haifa. Mu mata ne mafi akasarinmu. Mata ne mu bakwai. Maza biyu. Ɗaya namijin kurma ne, ba shi da kunne. Shi kuma wannan ɗan uwana mu, Allah ne jagoranmu, shi ne jagoranmu. To, shi kenan da muka taso muka tambaye shi ina gonakin mahaifanmu. Aka ice babu, sarauta ta ƙwace mana. Ka gani? Shi wannan sarki namu na da ba na inzu ba. Duk komai da komai haƙƙinmu ina hannun shi. To shi kuma wannan bawan Allah da zai mana jagora, ƙanin mahaifinmu, baya nan. Shi kuma wannan bawan Allah, Ubangijin ba Allahu, Allah ya sa ba shi da ƙarfi, haƙƙin marayu sun mishi yawa. Ba shi da inda zai yi ya karɓi gonakinmu. Yanzu maganar da ake yi, gonakin ubanmu da ya haife mu, wallahi Allah a baitalmali suke. Ga mu da rayuwa, amma gonakinmu a baitalmali suke. Gidan kufan gidan ubanmu da aka haife mu a nan yanzu aka yi gidan ruwa ma a gurin gaba ɗaya. Saboda mu dai mata ne, ka gani, shi kuma jagoran mu gashi marayu sun mai yawa. Ka gani, ba shi da abin da zai yi shari'a ya karɓar mana 'yanci. Wallahi wannan bawan Allah shi kuma shine Allah ne jagoran mu, shine kamar zai wakilci ubanmu a kanmu, baya nan. Tunda tun kafin a haife mu ibar garin ba mu san shi ba.
Shi yanzu Allah ya kama hehe tarihin shi da shi wannan dan uwana mai ike mana, yace ina muna da kanin uba, amma tun kafin a haife ku baya nan. To kuma gashi da rabon ikon Allah zai kawo mana shi, gashi Allah ya nufa, Allah ya kawo mana shi har mun gan shi.
Idan kun lura, tambayar farko a rana ta farko da na yi wa Baba Sa'idu ita ce yaya ya samu kansa a jihar Ondo. Na yi ta maimaitawa Baba Sa'idu wannan tambaya har a rana ta uku ya fahimci inda na dosa, sannan ya bani labarin asalin dalilinsa barin arewa.
Kawo mana ruwa.
Kowa kwabo kwabo ya ajiye nasa?
Yawa, kowa kwabo kwabo ya ajiye nasa. Ita ta kawo mana ruwa. Kowa, amma sai na aje kwabo. Yan ce to kowa ya sa kwabonsa a kai. Wanda take so shine mijinta. Shikenan duka sai ta ture kwabon nan. Ta ture shauran kwabon nan, wanda na sa a ƙasa nan shi ta ɗauka. Sai aka yi ta dariya. To shine yayan nata shi ma yana dariya.
Shekarun ka nawa lokacin, baba?
Malam, lokacin nan ban huce kamar shekara 25 ba a wannan lokaci. Shikenan malam wanta Malam Mutari shi ma yana dariya. Shi ya ce a to ku ci kanku. Shine to dalili haka kenan, kamar da wasa fa, ka san muna wasa da zage-zage. Da wasa muka soma, da wasa muka zauna. Amma ni na manta da maganar. Ranar da na dawo sai ta ce da ƙanwarta ta zo ta gaya mun tana so ta gani. Shine na ce to ba laifi. To shine na zo ta gani. Akwai kuma abokina Bazazzagi ne, shi mutumin Nasarawa ne. Ya ce masa, Malam Garba, tashi mu tafi gidan can in muka taho. Shine ta zo ta ce ai tana gaya wa Malam Garba, amma ba ta yi magana da ni ba. Tana gaya masa, tana gaya masa. To shi kenan muna yi kamar wasa kamar wasa, shi kenan Ubangiji ya yarda. To Malam Dauda ɗin nan, malamansa shi ɗan uwan nan kamar ya zama kamar ɗan uwana, tunda yana auren ƴar uwarka ya zama kamar ɗan uwanka. Bai goyi bayana ba sai ya goyi bayan Malam Dauda. Da ya goyi bayan Malam Dauda, to su Malam Dauda ɗin nan da ya goyi bayansa, sai ya zo ya shiga ma tsakaninmu da yarinyar sam sam. Sai ta ce da ni, ni ɗan halal ne, kada in ƙara zuwa gidansu. Na ce lallai gaskiya ne. Sai na ce da Malam Garba, Malam Garba, tashi mu tafi. Na yi mata dariya, na ce dariya kike, kya san abin da za ki yi. Shine ni ma na zo na gurin nawa malami. Ina da malami a garin Malam, ta babba gagarin gari, ana ce masa Malam Sale. Na nuna masa komai da komai, na gaya masa komai da komai, ce to kwantar da hankalinka. Ana gero, za ku yi ɗaurin gero, ce gobe da ikon Allah, saboda ɗaurin geron ma ya sa ban koma ba. To ya ce to in an yi ɗaurin gero ka zaɓi zangarniya guda bakwai a sussuke ta. In aka sussuke ta ɗin nan a daka gumba. In aka daka gumban nan duka a daka ta, a ba yara sadaka, a yi sadaka, a sa zuma a ciki a yi sadaka. Shi kenan abin da na yi kenan. To da na yi haka ɗin nan shi kenan sai na taso na shigo jirgi. Lokacin nan ba titin moto kamar yanzu. Sai na shigo jirgi na taho na sauka. Ko da na sauka sai na tafi. To ko da na tafi shine sai uwarta sai ta ji labari na dawo. Shine ta aika ta ce me yasa ba na zuwa gidansu? Ai ta ji abin da ya faru tsakaninmu. Sai na ce mata to sai na to ka san ba zan iya gaya mata magana haka kamar yadda ya kamata ba. Sai na ce mata ba haka, na ce mata to kada ta yi fushi, na tafi gida ne. Na ce to na tafi gida ne. To shine ta ce to kada ka fasa zuwa ko da wani lokaci. Na ce mata to ba laifi. To shine muka taho. Kamun mu taho mun shiga gidan muna gaishe su. Kamun mu fito daga gidan, ita ta sun fito waje da ƙanuwarta. Da ni abokin nawa Malam Garba, to duka muna da kekuna a lokacin. Sai Malam Garba na ce ko kar ka yi musu ƙararrawa. Sai Malam Garba ya ce a to ai ina dariya. Sai ta kama keken ta riƙe. Sai Malam Garba in za ka ture ni ka ture ni. Shi ne ta ce ka zauna suna ta magana su da Malam Garba suna ta magana. Ta ce na Malam Garba da ina ganin ka baƙin ƙirin, amma yanzu ganin ka nake fari fat. Suna ta maganar su, muka ƙyale su dai muna ji. To a nan sai da muka yi awa 2 muna zaune muna magana a kan hanya. To tun daga nan Malam Dauda in ya zo za su tsaya kamar karan gurin karan dawar can. Aikin Allah ya yarda da shi. To lokacin da za a ɗaura auren kuma duk an taru, Sadaka babanta yi. Duk mutane sun haɗu, Allah da ikonsa ba wanda Allah ya ba sai ni. Ka ji yadda abin yake.
A lokacin ɗaura auren ma ba a san wa za a ba ba kenan?
A lokacin ɗaura auren?
Eh.
Eh, a lokacin nan ba a sani ba.
Kuma dukan ku kun halarta?
Duk an yayana duka sun je shi.
Dukan ku maneman?
Uban wannan yari duka maneman, duka mun hallara.
Ba wanda ya san wa za a ba.
Mu bakwai ne, sai dai Allah ya san wanda za a ba.
Amma dama a lokacin haka ake aure, baba?
Eh. To ya Sadaka ba a cewa tunda ba a ci kuɗin kowa ba.
Akwai manema da yawa?
Sai dai kuɗin kai mai neman ta a wannan lokaci, kai ka san abin da ka yi, amma ba a ci kuɗin kowa ba. To haka ne aka yi, aka ce duka manemanta ba wanda bai je ba. To yayana ya je, uban shi wannan yaro da muke tare da shi. Shi ne aka ce to shi kenan, ga shi, ga waɗanda, ga wanda aka ba. Aka ce to Musa an ba shi mata. Shi kenan, dalili kenan. To shi ne gabar tana dama shi Malam Dauda mun yi ta sosai da sosai. Ya ce da ni ba zan aure ta ba. Na ce, Malam Dauda, ko na mutu sai na aure ta, amma ko kuma na bar ƙasar nan, ko na mutu yau ko kuma na bar nan ƙasar nan yau, da yarda Allah sai na aure ta. Haka kuma abin Allah ya yarda. Ya ce ko na aure ta ba zan zauna ba. Haka kuma abin Allah ya yarda.
Ya ce ba za ka zauna ba a ƙasar kenan?
Eh, a ƙasar fa kenan.
Ikon Allah.
Haka Allah ya yarda. Allah ya yarda da nawa, Allah ya yarda da nasa. Amma Allah ya ba mu yara guda uku, amma Allah bai tsaye da su ba.
Baba, na ce ka aure ta amma kuma ka bar garin.
Kwarai da gaske.
Ya ce dama shi Malam Dauda in dai ka aure ta to ko ba za ka zauna a garin
ba zan zauna ba. Haka muka yi.
Allah ya yarda da nasa, Allah kuma ya yarda da naka.
Dukansu, duka mu biyu Allah ya biya mana buƙata. Ni kuma nace ko na mutu baka auren ta. Ka ji abin da muka yi da shi. To kuma duka Allah ya biya buƙata. Ni Allah ya yarda na aure ta. Amma Allah bai yarda yaran su zauna ba. Amma shi kuma Allah bai yarda ya aure ta ba. Ko da ya mutu iyayensu ba su yarda da shi ba, ba su ba shi ba. Kaga yadda abin yake, kaga yadda maganar mu take. Da ai ya gaya min, na gaya masa. Na ce ko na mutu baka auren ta. Shi kuma ya ce ko na aure ta ban zama.
Baba, lokacin na san babu na'urar ɗaukan hoto, da na tambaye ka ko akwai hotonta.
A lokacin babu, lokacin a wannan lokaci idan aka tara rediyo mutum 10 za su taru, kai mutum 30 ma za a taru ana kallo. A lokacin babu, ba rediyo. A wannan lokacin ma rediyon ya ɗan fara fitowa.
Amma tafiyar ka dai ka sa ka tabbatar da shi.
Eh, wannan mun yi su da wajewa ai. Ya yi min, na yi masa.
Kowa Allah ya biya buƙata.
Yawa, duka Allah ya biya mana buƙata. Muna tare da auren kawai sai na tafi.
Ka batta.
Na batta, muna tare da auren da lokacin yaran guda ɗaya ya rasu, saura guda biyu. Guda biyun ba su rasu ba.
Kana can kenan aka faɗa ma sun rasu?
Ina can aka gaya min aka ce yara na sun rasu. Ina can kuma aka ce wato ma saboda tsananin so da take mun ta kusa ta haukace. Ka ji abin da ke akwai. Amma shi Malam Dauda Allah bai yarda ya aure ta ba. Sai ta zo ta yi aure a Makarfi. Ina da wannan cikakkun labarin. Da na shigo arewa sai na ga arewa duk ta zama mutane, ba daji, daji ya ƙare. Da nan daji ne. Kaga wannan guri gadan nan da ka gani? Kaga gadan nan da ka gani? Wato shi ne ana kiransa Daka Tsalle. Ai wato ana kiranta Daka Tsalle, to amma ba Daka Tsallen ba a nan take ba. Wato akwai gari can yana can cikin daji. Shi ne aka ɗauko shi ana ce masa Cutar Biki. Da nan duk daji ne, ba mutum ko ɗaya, ko titin moto wannan babu. In za mu je Kano sai mun koma ta Huntuwa. Wannan guri da ka gani, gurin gadan nan, nan mafarauta suke shan ruwa, nan ake ta faɗa. Idan aka tashi daga farauta nan ana ta faɗa. Har su Sabo Wakilin Tauri, su wannan Malam Lawan Ƙararawa, duk suna zuwa wannan farauta. Ana wannan a wannan gurin nan duk daji ne. Eh? Kwarai kuwa. Shi ma ɗan farauta ne, mun yi farauta da shi. Da shi Sabo Wakilin Tauri, kana jin labarin Sabo Wakilin Tauri, duk suna zuwa wannan farautar daji wannan. Da mutanen Rijiyar Zaki.
Baba, wato an yi farauta ke.
Kwarai da gaske kuwa.
To ba mu labarin farauta, baba.
Eh to, farauta ana jin daɗi ana shan wuya. Akwai duka, ana dukan mutane, ana faɗa. Idan aka kama naman daji ana faɗa. Wanda ya fi ƙarfinka sai ya zo ya ƙwace nama ya tafi. Ai ta faɗa, ai ta faɗa.
Abin da ake yi kenan.
A lokacin kuma an fita farauta ana ɗan samun kayan?
Ana daga zuwa, ana duk wanda Allah ya ba ana samu. Wani a karɓe, wani kuma ba za a karɓe ba, sai dai a ba da karfata, kamar idan gada ce sai a
Abokananka a lokacin da kuke fita?
Da muke fita farauta? Eh, to a wannan lokaci abokaina suna da yawa.
Aka iya tuna wasu?
Eh, waɗansu dai ba zan iya tuna su ba, waɗansu kuma zan iya tuna su.
Kamar su wa za ka iya tuna?
To kamar su Malam Umaru, kamar su Ƙarfi Ba Faɗa, kamar su Isa, ga su nan dai, wato waɗansu duk na manta sunansu.
Ka ce har da Malam Ƙalarawi.
Eh? Lokacin da ake akwai Malam Lawan Ƙalarawi, amma su suna, wato hanyar su tana Kano, daga Kano suke shigowa. Har da shi Sabo Wakilin Tauri, duk suna shigowa, da mutanen Rijiyar Zaki, da mutanen Gwauron Dutse, da mutanen Dala, da mutanen Ɗan Shayi, akwai gari na nan ana kiransa Ɗan Shayi, da mutanen ga wannan gari na nan Gulu, da mutanen Rimin Gado, duk suna shigowa cikin wannan daji. Ka ji abin da ke akwai.
About a month ago, he fell down and broke his leg. And, you know, we took care of him. I bought him drugs, you know, and he got better a bit. But then, about a week ago, he fell sick again, and then he summoned me. So when I went to him in his room, he told me that, you know, that all these years he has made a promise to my mom that he was going to secure that land until I was of age, because he knew that I was still very young. And that he said to me that my mom promised him that I was still going to come back to that farm. This was when I was very small. I never knew that I would ever come back. And, you know, so I don't even know how my mom was so sure that I would come back. But anyway, Baba said my mom told him I would come back, and that I have come back, and that his promise to her is fulfilled, and that he's now ready to go back to his hometown in Kano.
So how do you feel?
When he told me he was leaving, I had mixed feelings. The first thing that came to my mind was I was thinking to myself that, how did my mom know that I was going to come back? You know, when did they have this conversation? What I mean, you know, he knew all this and he never told me. You know, so I was just surprised and I was also sad that he said he was going, you know. So when he said it, throughout that day, the next day, I was sad. I told my elder ones that Baba said he was leaving. And, you know, they were also sad as well, and they felt bad because they now remembered that Baba had worked for so many years without any pay. So they were sad and they felt guilty. So, you know, they also decided to, you know, give me the little money they had so that I could give Baba as well, you know. So I also decided that I was going to look for any way to, you know, also give Baba whatever I could to go back. And so Baba also sent me to the Arewa community in two or three locations near the village to go and inform them that he wanted to go back to Kano, which I did. They promised to, you know, rally round and come and, you know, assist Baba, but we never saw them for a few days. Anyway, after this time, I shared my experience on social media, Twitter to be precise, and I talked about, I'd already, you know, spoken about Baba on Twitter before in 2019 when he was, one of those days he was working, and I spoke about how Baba had been working there for so many years without being paid, and I said I did not know how I was going to pay him. And so when Baba said he was going back, I recall that conversation, and I also mentioned that Baba was going back. And then something very, very strange happened. It became very viral. It went viral on social media, and so many people identified with Baba. People were very surprised that such a person still exists in Nigeria, people that are honest and faithful. And so within a few days, people started to rally round and contribute money towards Baba's retirement. And from my initial plan to just give him money to go back, I discovered that I had to take Baba myself back to Kano. And people were really very, very supportive of that.
And to finish, how or did Baba help in the planning of the trip? How has he helped? Or did anyone and a third party help in the planning?
Okay, so when we looked around at the Hausa communities in the area to tell them about, they knew Baba over the years, they all knew Baba. So we asked Baba himself, where does he come from in Kano? Baba told us that he comes from the same village that the mother of Dangote comes from. So that was the first idea we had. So when we now asked the Hausa community, they now told us that that is Bebeji, that the village of Dangote's mother is Bebeji. So that's how we first knew where the village was. Then about the planning, we were waiting for the Arewa community to come to, because we were thinking that one or two of them would be the one to take Baba to Kano. But when they didn't come, after a few days, when we did not see them, I already had decided that I would take Baba. So I told them, I said, if they don't come, it doesn't matter, I will take him. So two other people in the community, in the village, who are Egbiras, offered to follow me. One of them spoke Hausa, so he acted as our translator. So it was the one that, so we went to town, we bought a couple of things for to help us in the journey, you know. On Saturday, the 29th of May, we set out very early in the morning, around 6 o'clock, on our trip to Bebeji, Kano. We first arrived at Okene, and then from Okene we took a bus going to Kano. We got to Kano around 8 p.m., very late, and so we couldn't go to Bebeji on that day. So we slept over in Kano City, and then the next day, which was May 30th, we set out for Bebeji. We went straight to the traditional leader's house, who is the Sarkin Damau, and we asked for him. So he came to us, he accommodated us in the palace, and then he listened to our story. Then he asked Baba a few questions, and then he started to call various elders in the community to try to identify Baba and his family. After an hour or two, finally found someone who was told by his own mother about Baba, because Baba had left Bebeji before anybody in Bebeji was born.
Ina cikin gida aka yi sallama da ni, aka ce na yi baƙi amma Yaraba ne, ba sa jin Hausa. Ina zuwa, akwai wani daga cikinsu, jagoran tafiyar, mai suna Mayo. Muka shiga cikin fada, yake gabatar da kansu cewar ga sunan shi kuma ga daga inda suke, sannan abin da yake tafe da su, akwai wani dattijo da suke tafe da shi. Suke gaya mana cewar wannan dattijon tun yana ƙarami ya je gidansu, kuma iyayen shi, ma'ana babansa da maman shi, su suka riki shi wannan dattijo har Allah ya ƙari kwanan maman. A ƙarshe baban nashi ma shi ma zo ya asani ya rasu. To shine yanzu da ya ga ya girma, saboda daɗin zama da suka ji da baba, shine ya masa alƙawarin cewa in Allah da duk inda garinsu yake zai binciko, kuma Allah da zai kai shi.
To haka aka yi dattijan, tun da Allah ya sa ba wai ya ruɗe ba ne, ya je tsufa. Rabon shi da garin akalla abin da yake cewa kusan shi a sarakunan ma da aka yi bai ma san mahaifina ba. Ga shi ballantana kuma ni. Mahaifina kuma akalla ya kai shekara sama da 20 yana sarauta, bai san shi ba, da kan kakana abin da sama ya sani a gidanmu. Saboda haka gaskiya mun yi matuƙar mamaki ko mun ji daɗi. Ya faɗi sunan gidansu ga baki ɗaya, kowa ya rasa ma ina yake nufi. Sai muka yi hikima muka kirawo wasu tsofaffi guda biyu a unguwar. Ya yi musu bayanin cewar ga sunan baban shi, ga 'yan uwansa. Ana faɗa musu kuwa sai suka tuno cewar ƙwarai da gaske suna da labarin shi, ɗan uwan gidan su wane ne, amma yanzu gidan nasu babu kowa, sai 'yan uwansa sun taso daga can Damau sun dawo Daka Tsalle. To shine muka nasa aka ɗauko mota, aka ɗauko dattijan tare da su waɗannan mutane, muka zo da su Daka Tsalle, ma'ana Wak, ita ma tana ƙarƙashin ƙaramar hukumar Bebeji ne. Muna zuwa ko muka zo muka samu 'yan uwansa, kafin ma a yi musu bayani kawai sai ga sun faɗi sunansa, sun ce, "A ai wannan Sa'idu ne." To mun ji matuƙar mamaki ko mun ji daɗi, kuma mun rasa ma bakin da za mu yi waɗannan mutane godiya, saboda abu ne da suka yi, wato ba a zaci haka ba. Sai a dinga cewa ƙabilanci, ƙabilanci. To mu dai a nan mun ga cewa lalle ƙasa ɗaya al'umma ɗaya a wannan abu da ya faru.
Saboda haka muna miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya mana wannan al'amarin, don wannan baiwa ce. Sannan kuma muna gode su waɗanda suka ba da gudunmawa kan wannan, kamar waɗanda suka zo da shi kenan. Muna gode musu ƙwarai da gaske. Sannan muna yi musu addu'a, fatan alkhairi, Allah ya mai da su gidansu lafiya su ma. Kuma kamar yadda suka taimaka mana, su ma muna addu'a Allah ya taimake su. Wannan babban nasara ce a gare mu.
Gaya mun, mai gidana ne izo ice wai a cikin jama'arku akwai wani wanda i tafiya. He na ce ƙwarai kuwa. Ice ya sunan shi? Na ce sunan shi Baffa Sa'idu. Ai kwan dai shikenan in ga maka, ice ga hitan an kahi. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na ce wai da gaske kake yi, ba mafarki ba? Ice wallahi da gaske ike yi. Ni dai gaba ɗaya wallahi Allah na ji na gigice. Na ce kai, na ce da haka ake mutuwa a da, ai da ba haka ba. To wallahi har yanzu a cikin farin ciki muke da ƙarin haske. Ba kuma abin da za mu ce da wannan bawan Allah, sai dai Allah ya ji kan mahaifansa da gafara da ya kawo mana shi, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya maye shi gida lafiya. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ni dai godiya zan wa shi jagoran da ya kawo shi lafiya, ya kuma ɗauki ɗawainiyarsa a can. Ko da wane lokaci suna tare da shi, kuma yanzu ga shi ya zo ya yi halacci, ya kuma yi tausayi, ya yi imani a zuciyarsa, ya zo ya kyautata masa rayuwarsa. Wannan mu da muka ga haka, to ni saboda ma murna na kasa, na rasa abin da zan faɗa masa ma na godiya. Godiya na yi, na yi, na yi, sai in gani na waiga baya, sai in ganta 'yar kalila. Na rasa abin da zan masa, tunani na a ƙwaƙwalwata me zan masa ni wannan mutum in more.
Hirata ta ƙarshe da Baba.
Abin da nake so kawai a yi masa godiya, a kuma yi masa albarka, a yi masa addu'a kuma a kan kayansa, Ubangiji Allah ya ƙara buɗi na alkhairi. Kuma Allah ya kare shi daga dukkan wani abu na fitina, Allah ya kare shi. Kuma da kuka zo kuka taya mu sauraron wannan bayani don ku tabbatarwa da duniya cewa lalle an yi gaskiya. Don Allah, don Annabi, na so kuma ne muku addu'a. Idan mahaifa sun mutu, Allah ji kansu, in suna da rai kuma Allah Ubangiji ya sa a rabu lafiya. Aikinku kuma Allah ya kare ku daga duk wani abu da ake jin tsoro a game da aikinku. Ni babban burina kenan, da kuma fatan shi Baba Allah ya ba shi haƙurin zama da mu. Mu kan alhamdulillah, mun gode wa Allah tunda Allah ya kawo mana shi.
To mai kallo, wannan shine labarin Baba Sa'idu da na ɗan samu na iya naɗa a cikin kwanaki 3 da muka yi muna mu'amala da shi bayan dawowansa daga jihar Ondo. Na san abu ne da yake cike da abin ishara, abin al'ajabi da kuma wa'azi ga duk mai hankali.
A ɗan kwanakin da muka shafe muna mu'amala da Baba, tambaya da zan iya tunawa na mishi ta ƙarshe ita ce, "Baba, me ka zo mana da ita tsawon wannan lokaci da ka shafe a kudancin Najeriya?" Ya kalle ni a ido ya ce, "Yaro, babu abin da na zo da shi tsawon wannan lokaci sai rashin lafiya." Kuma na san yana ishara ne da rashin lafiya ta ƙafa da ya samu kwanakin baya a can jihar Ondo. Kamar yadda kuke gani, nan asibiti ne aka kai shi wata baiwar Allah da suke aiki tare da shi Mayowa, wanda motar ta ne ma ni kaina muke ta mu'amala, ake ta kai ni tsawon wannan lokacin ina zuwa ina ɗauko rahoto. Wannan asibiti ne a nan cikin garin Kano wajen Kwandila aka kai shi aka kula da ƙafarsa, kuma alhamdulillah yana samun lafiya. Don ko shekaran jiya ya tashi ya taka, na gani a gabana ya yi motsa ƙafar, kuma yake dariya yake cewa, "Kaga ina samun lafiya." Bayan nan, in za ku tuna, Mayowa ya ce ba zai tafi ba sai ya sama mashi muhalli, matsuguni. Wannan cikin gidansu ne da aka kawo shi kwana 2 bayan dawowansa, ake ƙoƙarin sama mashi inda za a yi gini.
Nan ya zama ɗaki ne, nan kuma a yi ɗan kari, abin nan ya zama to nan toilet, nan gurin wanka, to nan kuma ya zama to hanyar ƙofar mai fita.
To kamar yadda kuka ga Malam Sale yana tsarawa, haka kuma aka yi. Domin babu jimawa washe garin wannan rana aka fara sauke bulo da ƙasa, aka fara samun wanda za su yi kwano, za su yi sa wuta a gidan. Gidan ma asali ba wuta. Aka samu wanda za su yi gini, aka samu wanda za su sa ƙofa, filasta da fenti da komai da komai. Kuma ba tare da lokaci a ɓata lokaci ba, sarkin garin da kanshi, ko in ce dagacin, ya karɓi ragaman aikin yake kula da shi. Gashi alhamdulillahi har an samu an gina wurin, wurin ya tashi, an gina mashi ɗaki, an fitar da ɗaki ɗaya da ƙofofi biyu da kuma inda zai samu yana kewayawa a cikin ɗakin.